Sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa mana a cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da sake saduwa.
Warahmatullahi wabarakatuh.
To, masha Allah. A masu kallo, yau in Allah ya yarda za mu duba cikin tambayoyi da kuka aiko mana. Malama, yau tambayar ta tafi ga wani abu daban, inda mai aiko sako suka ce, "Assalamu alaikum, don Allah shawara nake nema. Kafin mijina ya rasu mun taɓa yin IVF har muka samu baby boy. To a lokacin mun yi freezing wasu embryos against future use. Bayan mijin nawa ya rasu, ɗan da muka haifa ma ya rasu. Ya halatta in koma asibiti a dasa min frozen embryos ɗina da late mijina? Age is not by my side, kuma ban da niyan yin wani auren." Malama, kin ji wani tambaya mai tafiya da kafansa.
Mai tafiya da kafansa. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, leƙa gidan kowa, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Kamar yadda mai tambaya ta yi tambaya, a masu kallo da sauraron na so ku gane tambayar da kyau kafin abin ya zo kaman bai bai. Sun yi IVF da mijinta. IVF ɗin nan kafin a yi shi, watan sai dai idan mace tana da matsaloli na ƙoyaye ko miji yana da matsala na maniyi, wanda watakila maniyinsa ba zai iya kaiwa ga wato mahaifan mace ba, zai samu wasu tangarɗa hanya, ko kuma ita ƙoyayen macen zai samu. Saboda haka inda technology za a iya sanin suna da lafiya da za a iya boosting ɗinsu tare, wata haɗa su tare a sa su boosting, za a iya yi, sai a zo a sa wa mace a mahaifanta. Amma dai maniyin namiji ne kuma ƙoyayen mace ne ake Sannan ana ajiye ta ne a kula da ita a asibiti, wasu kula a yi masa allura har su boosting har su waye ake yi.
Matan ne ake haɗa.
To irin wannan suka yi, shi ake kira IVF. Na bayan sun yi wannan, sai aka zo kenan ta suka an sa cikin ta samu, amma saboda yanayi sai suka samu an embryos ɗin da aka haɗa ɗin, sai suka yi freezing, suka ajiye ajiya. Wannan kafin mu fara cikakken bayani, a dama mutane ma suna yi, wanda muna so a fito da wanda yake haramcin da wanda yake halalci, ya kamata mu gane. To ita wannan da ake magana yanzu sun yi ne da ita da mijinta, da ita da mijin aurenta suka yi, sai suka preserving wanda suka aje, saboda idan wata rana kawai tana da ciki, ɗansu ya girma, sai su zo ko a sake masa dashen wannan an ajiye.
Haka, ikon Allah.
Bayan an zo sai Allah cikin ikonsa, shi ke da rayuwa, shi ke da rayuwa, miji ya rasu.
Ya rasu.
Da miji ya rasu, bayan ta gama ta kaba ta yi waye kenan, ɗan da take da shi kuma take goyo, wanda ɗan shi da aka haifa sai ya rasu.
Allahu
Ita kuma bata yi wani auren ba. To sai ta tuna tana da wannan embryo ɗin da suka storing a asibiti yana ajiye. Tambayan ta nan shine, za ta koma aje, za ta iya sa mata wannan kuma ta haifa? Akwai abubuwa da dama nan.
Ikon Allah.
Bayan mun samu wannan tambayar da abinda malamai suka ce game da wannan shine, da a ce tana ta kaba, da lokacin tana ta kaba, eh, inda tana ta kaba ne za a iya sawa, saboda takaba yana da link da mamacin.
Da mamaci.
Kin gane? Yana da link da mamacin, kuma saboda kar embryos din su lalace, kuma watakila shekarunta ba za ta iya aihuwa ba, za a iya saving a wannan lokacin takaban, za a iya sa mata embryos din. Kin gane wannan?
Ikon Allah.
To yanzu matsalar shine mijin ya rasu, Ta gama takaba, link din da ke tsakaninta da mijin ya riga ya ƙare.
rasu.
Haka ne?
Haka.
Na takaba waɗanda suke nan ne tukuna, gado wanda suke nan ne tukuna, an riga an gama magana. Haka ne? To ita yanzu idan aka ɗauki wannan embryo aka zo aka sa mata kuma, mai matsayin ɗa? Kin ga matsala ce ko? Ba ɗa ba matsala.
Ba.
Matsala ne yanzu yaron nan za a zo bashi da uba kenan.
To.
A suppose bashi da uba despite nashi ne, amma ka'ida ne wani irin abu ne.
Tunda an riga an fita daga takaba.
Yawwa, tunda za a haifa yaro ne kuma mai rai za a haifa, cikin iko Allah, Allah ya raya shi yayi rayuwa, ina makoman ɗan?
Ikon Allah.
Kin gane wannan? Saboda haka mai wannan tambaya ta yi haƙuri, gaskiyan al'amari, in dai ta daure, in dai har ba wani larura bane na rayuwa, ta yi aure, tana son haihuwa ta yi aure. Allah shine mai bayarwa, Allah ya ga dama ma sai ya bata ma ta hanya da ba na IVF ba, kuma ta haihu cikin ƙoshin lafiya.
Sai ya bata.
Wannan na Allah ne, ba ma tara sanin da Allah subhanahu wataala, duk abin da Allah ya rubuta mana jarabawa ne. Amma kuma one more thing da nake so mutane su gane akan wannan maganar IVF din still, yanzu kamar yadda ta storing wannan ta ajiye, to yanzu ana samun shegu shegu masu lasisi a cikin al'umma. Na ta kira su shegu masu lasisi. Abin da yasa na kira su shegu masu lasisi a cikin al'umma, Shine za a ɗauki wannan embryo, misali wannan da ta suka preserving, sai kawai sai ki je ki tara ko ku ajiye asibiti, sai ku riga siyarwa.
Ikon Allah. Eh, akwai wanda suke zaune su suna bayarwa.
Sai su siyar, su je su bayar da shi asibiti, asibiti su siyar. Wanda ba su da shi da ba za su iya ba, ba su iya aihuwan ba, sai su kuma sai a ɗauka sai a siyar musu. Wannan da yake nan da ake yi. Abu na biyu da ake yi yanzu shine, ko a Bauchin nan ina tunawa akwai wani case, yanzu haka case din yana wurin CID, yanzu haka yana nan. Wata ne tana, su ne ake kira Surrogate kenan, masu surrogate kenan.
Yan surrogate ko?
Su kawai amfani da su ake yi a dasa musu a
Ai agency ne ma guda, malama, waɗannan wanda a riga an san su, aka ce wanda idan ba ka iya haihuwa ko ba ka son ka ɓata yanayin jikinka, wanda matan yan gayu yanzu suke yi, to sai a je sai a samu wannan, sai a ɗauki wannan ɗin, namijin ne ma, sai a haɗa, sai a sa wata, sai ta ɗauka. Ita ba ta ma taɓa sanin ka ba, ba ta san cikin na waye take da, saboda gudun irin wannan kisa. An taɓa samun wani case da aka ce bayan ta yi, kullum tana makala makarantar yaron, tana bibiya, tana kallo, tana ganin ai kamar ɗanta ne, wanda kuma automatically ba ɗanta ba ne, ita dai store ce da ta yi ajiya, daga baya aka karɓi abun su. To amma kuma maybe wannan attachment na kana ɗauke da ciki, kana so ta yi feeling kamar mother, as a motherly figure. So ƙarshe dai ya zo ya ta jawo matsala a al'umma. To kuma malama, yanzu kamar ya dawo wani abu ne da yake trending a cikin society mu.
Labarin da nake son bayar ba da ce miki yana wurin CID. Ina son baki ne abin da ya faru. Ita wannan din an ɗauko ta ne, ina jin daga an ɗauko ta daga wani gari haka, sai aka kawo ta asibitin nan. Ta kawo ta yi renon ciki a nan, suna bibiyanta, ana bata komai. To da aka zo sai ta aihu. Da ta aihu can, sai ga wata mata da mijinta haɗaɗɗu haka sai suka zo. Bayan sun zo sai suka sa hannu sai suka karɓa yaro. Suka ita dai nurse tana ɗaya ta, she was attending to her, tana ta kallo dai, ta ga sun karɓa yaro kaza kaza. Sai aka tafi, ta ce tun da suka karɓa yaro suka kai kamar za su je su yi yaro wanka ne ko za mu yi irin shi ke ba sake ganin yaro ba. Ba sake ganin yaro ba. Ita kuma da take kwanciyar ta haifi yaro bata damu ba. Bata ce ina yaro na ba, ta kuwa nurse ɗin ta, she was just taking care of, she was just taking note of
Hey, what's happening, yes.
Ta zauna, ta zauna har ta zo za ta ba da aiki ma ɗayan. Aka zo ta ba da, sai ta gaya ma ɗayan nurse, ta ce wannan matan aihuwa ta yi, kuma ta aihu, ɗan ba mutuwa yayi ba. Wata mata ta zo da mijinta, suka zo suka yi signing, suka zo suka karɓa Baby, amma bata ga an da babyn ba, bata ga wannan ta nemi babyn ba, bata waye ba.
Ɗauki baby.
Ƙarshe dai fa case ya zo ya zama police case. Aka je aka nemo, aka zo, ina yaro, ina yaro? Sai aka samu kafin ki ankara yaro har ya kai Abuja. Jariri kan har ya kai Abuja, ya kai Abuja. To contract ɗin kenan da ake yi. Case yana can dai suna ta fama. To yanzu kin ga haka ake yanzu, duniya an shiga wani yanayi wanda yara ma yanzu kin ga yadda society take zama yanzu. Wani yaro zaki ga shi wani barkatai haka, baki gane ba. A ɗauko kowane yaro kwama cala.
Wallahi malama, maybe dan uwar da ta yi abun, uban na wani waje, 'ya'ya su zo su haɗu su building relationship, daga ƙarshe kuma zo a wani irin aure da shi sa ma hala al'umman ma ai ta kasa ganewa.
Wannan yanzu idan mata ba ta aihuwa, cikin ikon Allah ai akwai hikima aure biyu, uku ko huɗu. Akwai hikima a cikin aure biyu, uku ko huɗu. Idan wannan ba ta aihuwa, cikin ikon Allah wata za ta aihu. Kuma duk yanda zamu yi, kamar yadda muka faɗa ne, duk yanda zamu yi, Allah shi ya ce lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'aluhum ma yasha'u aqima. Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasa, yake halittar abin da ya ga dama. In Allah ganin damansa ne, in ya ga dama ya baka ma ya mata zalla, in ya ga dama ya ba da maza zalla, in ya ga dama ya haɗa maka maza da matan yan biyu, waye waye. In Allah ya ga dama ya barka babu aihuwa. Guda nawa aka yi IVF ɗin masu kuɗin gaske su kuma yi failing?
Haka ne.
Guda nawa?
No, dace ne.
Kin gani?
Dace ne.
In Allah ya sa zaka haifa, zaka haifa. In ba za ka haifa ba, za ka haifa ba. Wasu abin da suke ma, kin san ai sata suke, satan yaro a asibiti. Sai kiga an je an haifa jariri an sata.
Sai haka. Ko iyaye ma na sayarwa.
Iyaye ma na yanzu.
Yes, an ce iyaye na sayarwa
Talauci ba. Sai kiga sun haifi yaro, kuma ki gaya min nawa ake sayarwa. Wani lokaci sai ki samu 100,000, 50,000, dubu nawa haka. Sai a ce an sai da yaro. Ko kuma wata kawai ta zo ki ga ta aihu a asibiti, a yi ta bibiya, a yi ta bibiya, a yi ta bibiya. Wannan fannin kenan. Kin ga wannan style na daban ne kenan. Wasu kuma za a kama su ne a ajiye su a ɗaki, a yi iska, a taru, a yi ta masu ciki, a kwashi 'ya'yan ana tsayarwa matsafa.
Baby sosai malama, Sosai.
Abubuwa fa da dama fa a society nan, baby factory. A je kiga kawai an kama yaran mutane, a kama su ko a ajiye su, a yi ta zinace zinace da su, har mace ta yi aiki, ta yi ciki, ta aihu, tana aihuwa a bata wani meager amount, ta kama hanya ta tafi a ɗauki yaran a yi. To irin wayannan abubuwan duk da suke faruwa, kin ga wasu 'ya'yan suke buƙata. In 'ya'ya suke buƙata, a matsayin mu na musulmai, ga kuɗin, akwai kuɗin, amma dai shi baya son ya aure biyu. Baya son yin aure biyu. Ita Kuma za ki samu wani lokacin matar ce take da matsala, amma dai ba za ta bari a yi aure biyu ba, ba za a yi auren biyu ba, ba za a yi ba, ba za a yi ba kawai, saboda kawai ita ba za ta iya ba.
Ita kawai,
A zo shi kuma a ya zama bature.
Haka.
Shi bature ne. To da irin haka ne ake aifo wata kwamacala a cikin society, sai a ɗebo abin da ba shi ne ba, sai a zo a haɗa wa mutane. To kin gani, kai wanda ka haifa da kanka ma tarbiyyar ma ya ka kare, ballantana abin da ba naka ba ne fa, ba naka ba ne har abada.
Sosai kuwa. Haka ne. Ba naka ba ne har abada.
Yau ba a dodorido. Kin ga a cikin haka ne ake ɗaukan gado a ba ma yara inda bai dace ba. Kin gane wannan? To the extent yanzu an zo an dawo irin abubuwan nan da ake, sai kiga an zo ana rubuta wani irin will, sai a ce an rubuta will, will din ma za a rubuta ma bayan da musulunci ya tanadar ba.
ya ce ba. Haka.
So abubuwa da dama, wannan boko da yanzu da muka sa ya superseding komai da duniyancin nan, gaskiyan al'amari muna fita daga hanyar Allah subhanahu wataala da bin sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Duk wannan abin da ya ko rashin sanin Allah ne yake kawo mana. Idan dai har mun san ilimi, mun san kuma abin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yanda za mu bi, to gaskiya 'ya'yan nan amana ne.
Haka.
'Ya'yan nan amana ne. Ina ga rana kawai ka zo ka ɗauka, ka zo ka samu wani yaro ya zama wani kangararre.
Amma Islamically, IVF da surrogate din, is it permitted?
Surrogate kan haramun ne, kin sani, kai tsaye. Kai tsaye. Amma IVF is allowed.
Is allowed,
Halal ne IVF. Tunda ko technology aka samu, watakila saboda wani yanayi na cuta ko na abu, amma maniyin mijinki za a ɗiba kuma da ƙwayayen macen za a haɗa. Mijinki ne kuma na aure. Mijinki ne na aure, ba wai zina ba ne. Kuma surrogate, ai kin san surrogate, surrogate ɗauka ko ake aje a yi planting a cikin wata mata ta haifa muku ta baku. Haka ne ko?
Eh, kuma wani lokaci shi mijin zai iya wannan kasancewa da wannan din. Akan yi shi, akwai wannan ma. Is in two forms ne, shi mijin zai iya saduwa da yari, ita matan ba za ta iya ba, sai kuma
Yawwa, akwai wanda ake planting da baki sani, wannan na contract nake faɗa kenan.
Yes, na contract.
Wannan kuma sai a je a ɗauko wata yarinya, sai a kawo masa, sai ya sadu da ita, ya dinga saduwa da ita har ta yi ciki, ta aihu, tana aihuwa sai ta ba su ɗansu, sai ta tafi.
Sai ta tafi, yes.
Sai ta tafi. To wani masifa ne da bala'i wannan.
Sosai kuwa.
In dai a haka ne, ba gwara ki ɗauki yar yarki ba ko ɗan yarki, kai ka ɗauki yar a gidan a danginku, ka san ƴaƴan halal ne, ka san inda suka fito, ka riƙe su, bai Bai fi maka sauƙi ba?
Ka riƙe sosai kuwa. Sosai. Ko gidan marayu ga suna neman iyaye.
To wallahi, kina ganin irin kwamacalan da ake yanzu a society, kina ga wasu yara ko sai ki gansu wasu iri, wallahi wasu iri, masifa iri Kamar ojuju kala, wallahi, wani ojuju, wani behaviors.
Ji ki kamar ojuju.
Allah, yara suke gansu da wani behaviors, irin wannan abubuwan
Yes, gaskiya.
Wannan
To alhamdulillah, da fatan wannan wasiƙa da aka rubuta mana, ya tambaya, sorry, da aka aiko ya isa ga wanda aka turo. Yanzu malama, bari mu duba wannan tambaya wanda shi ma aka ce wani abu ne a ɓoye wanda al'umma take ɓoye shi, wanda kuma maybe yawancin malamai da masu faɗakarwa maybe ba a shiga wannan wajen ba. An fi la'akari da maybe a kallo a TV, ana ganin kamar an fi ɓata al'umma ɗin through waɗannan. Yes, although shi ɗin ma ana yi. To abin da nake so in ce shine, mai tambayar nan said, malama, ku yi duba ga littafai da ake karantawa, irin littafan Hausa wanda yanzu very hard mutane suke concentrating a kai. Kuma akwai littafan da za ki ga abin da ake faɗa a ciki ko ake koyarwa abu ne da yake ɓata al'umma.
To alhamdulillah, wannan tambaya ya sa na tuna wata mata da ta kira ni, wallahi Balki, abin sai da ya bani tsoro. Ni da ke kin san ba na taba karanta littafin Hausa ma, wannan littafin ban taba ganin, ban taba karanta shi ba.
Ba ki karanta Lobiya ba?
Ya, kai na, Ban taɓa karanta littafin Hausa ba, ban taɓa ba.
Haka.
Saboda karatun Hausa in kika duba kika sai ga kamar novel din ma yana da wahalar sha'ani.
Haka.
To wani abu sai ta kira ta ce, malama, muta ana tuya ana manta da albasa.
Albasa.
Ta ce dan Allah kuna tuya kuna manta da albasa. Ta ce mata me ya faru?
Haka.
Ta ce yanzu kin ga mutane, yara yanzu ana bin su tarbiyya ne akan handset, a suna kallon abin da ba dace ba, kaza kaza. Ta ce yanzu akwai littattafai na Hausa da aka fito da su wanda suke koyar da batsa kawai. Da wani takardar ta ce min in ke gan shi kamar ko blue film ake koyar da shi a ciki daga sama har ƙasa. To zaki samu yaro ya zauna ko yarinya tana kallon takarda, Hankalinki baya kan yara.
Karanta shi. Haka.
Kin gane ke, hankalinki baya kan yara.
Kina gani yarinyan ki na ta karatu.
Yarinyar ki Karatu ko take yi. A mama, daga haka sai ta koyi abubuwa da baki sani ba, da baki sani ba. Sai kiga to haka sai kiga yara ƙanana, yar aji 2 ta yi ciki, dan aji nawa ya yi ciki, saboda ko sun karanta, suna da
Haka ne. Sun riga sun sani sosai.
Komi sai su je su karanta.
Haka.
Wannan tashin hankali ne. Abu na biyu a tarbiyya da suka Ja hankalin yara shine za a zo za ki ga uwa tana zaune kamar da daddare, sai ki ga yara ta ce an ba su assignment. Ta zauna, ki buɗe wuta ɗaki ki shiga. Wasu iyayen kuma kin ga yanzu ba sa shiga ɗaki su je
su duba yaran su. Haka ne, ba sa yi,
ba sa duba yara. Abubuwa da dama yana shiga cikin jikin yara yanzu daban-daban. Yanzu ki ga inda abubuwa suke faruwa, ya kamata mu gyara from one end to another. Ya kamata wannan. Sannan kullu yaumin abin da muke faɗa kuma a cikin wannan magana na tarbiyya da yara shine kamar yadda ake haɗa yara ƙanana wanka. A haɗa su maza da mata, a haɗa su je su yi wanka. Wani wallahi sai ki ga yaro ne, ko da yaro ne ƙarami, a nuna mishi rufe al'aura. Dan duk ƙanƙantan yaro kwakwalwar shi na aiki. Idan ka koya masa kunya, koya masa rufe al'aurarsa, wani abu ne. Shi yara suna da curiosity. Idan ya tsaya ya ga a jikin yar uwarsa mace, ya ga nasu daban-daban, he be curious.
Yes, why is
me ne ya faɗa, me haka ne? Kin gane wannan? Kwanaki can bana mantawa, an taɓa nuna wani yaro rarrafe yake yi, rarrafe yake yi, irin da ya kamar ya kai wata 8 ne ko wata 9 ko bai dai kai shekara ba. Da shi da wata yarinya haka, in gaya miki, suna zaune haka, suna zaune, zaki zo ki ga kawai yaron sai an sa musu fim, kowa ya sa musu ne aka ɗauko, sai je ya hau kanta, wallahi baya tafiya, ko shekara 1 bai kai ba. To kin ga irin wannan, bayan irin wayannan su cartoons ɗin da ake sawa yanzu, muna maganar cartoons ɗin nan ko da yaushe, cartoons ake sawa.
Sosai, a rinka sosai.
Hatta bedsheet ɗin yara yanzu zaki samu sai a sa hoton al'aura, sa abubuwa abubuwa, hoton bedsheet ma sai kiga an sa To irin wayannan abubuwa ya kamata mu mai da hankali akai.
bedsheet ɗin yara sosai, malama, sosai an yi An sa shi.
Sannan ko da yaushe ina mai da hankali kuma, abun fa ya wuce inda ake tunani yanzu.
Sosai kuwa,
hatta makarantu. Hatta makarantu, kin ga da in kika ɗauki 'ya'yanki kika kai islamiyya, Hankalinki kwance.
hankalinki a kwance yake. Wallahi a kwance yake.
Dan kin san Malaman islamiyya masu tarbiyya ne.
Sosai.
Wallahi ba dole Kina bi kina bincika menene.
Banda na yanzu. Sosai kuwa, malama.
Dole kina bi kina bincike. Kwanaki can ban san ko kin taɓa ganin wani video da ya dinga trending hakan nan a social network, ya dinga trending. Yarinya ne da malamin islamiyya ya bata tsuntsiya, ya ce mata je ta masa shara, sai ya kai ta bayan gida ya lalata da ta, wai wasu suka laɓe suka ɗauke su. Ya bata tsintsiya, in gaya miki, ce ta je ta yi shara, ta yi waye waye, yana zuwa sai ya zara ido, ya ta karɓa tsintsiyan, sai ta kama ya ta tafi. Kin ga irin wannan, wasu za su kira su ne, za su zo ki je ya ga dinga zazzare miki ido, ya kira ki staff room, ya kira ki waye waye waye. Wata kwanaki can tana faɗa cewa malamin makaranta ne, malami ne na makaranta, ya kira ta yau ya ce zai faɗi da zai aike ta, zai kaza kaza, haka ya mata ciki.
Ai malama, kamar haka mu ma a wannan ɗinmu na wannan an taɓa samun irin wannan case ɗin, wai in suka je karatu, irin karatun dare, sai ya ɗan bada wai ko hatimi, ya ce wai hatimin ilimi. To ita dai ta san ta sha wannan hatimin shikenan, ba ta iya wannan, ba ta sanin me take ciki. Sai daga baya ta gane me ya faru. To amma haka bata iya faɗa wa kowa ba saboda marainiya ce. Sai daga baya kawai da ciki ya fito, sai aka gane ai gashi nan daga islamiyan dare ne na malamin su wanda kuma
To kin gani a irin wannan, kin ga islamiyyar dare maka a yanzu, kamar misali a ce a principal namiji a school, idan kana shugaban makaranta aka ɗauki amana aka baka, a ɗauki amanan yara a baka, misali an ɗauki amana an baka, to tabbas ka isa ne aka baka. To amma an samu secondary school da principal din makaranta ma ya yariya JS2 ya mata ciki.
Sosai kuwa. Haka ne.
JS2. So kin ga mutane suna amfani da wannan dama na yara, mutane ba su da amana yanzu.
Babu.
Wallahi ba su da amana.
Babu.
So kin ga ana ta ƙara faɗa, ana ta ƙara faɗa, iyaye ya kamata su buɗe ido akan tarbiyyar 'ya'yansu. Kuma irin masu aikin gwamnati, masu sana'a, sai ka ɗauki hankalinka ka mai da shi kan neman sana'a. 'Ya'ya suna nan, baka san da waye kake barin 'ya'yan ba. Wani sai ki ga lalatan da mai gadi ne, wanda driver ne, wanda dan makaranta ne. Abubuwa da dama za ki ga kwamacala yanzu a cikin society, wanda wallahi sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi kuma da addu'a sosai. Amma da in kika gani, hatta uwa in ta aihu, yaro bai san yanda 'ya'ya ba su san yanda, sai ce an je an siya. Ina tuna wata yarinya, wata makwabciya ta ce wa mamanta tana so a haifa mace. Kiga yara irin yaran da nan, ana tana so a haifi mace, sai ta ce mata, "Mama, ya kika je kika siyo mana namiji?" Sai baban ya ce, "Muna layi ne, muna layi." Da aka zo kanmu shi ne ce, "Kuma ya musu mana, ku sake layi gobe."
Ku sake layi gobe, Allahu akbar.
Kin gani? Baba, ka bayar musu mana, mu ba ma son wannan yaron, ba ma son wannan yaron. Kun gida sai maza maza, ita kaɗai ne mace. Ta ce, "Gida sai maza maza, ni kaɗai mace, ka mayar musu baba." In kai mayar musu baba, aka zo ana layi gobe, sai ku sake samu layi, sai a Za su kore mu.
Sai ka dawo haka. Kin san kaman a maganar littafin nan, akwai yanzu wanda zaki ga ana cewa mijin novel, yanda suke zama kamar gaskiya yana illoli wa mata da yanzu, mata masu tasowa, saboda karanta wannan littafin za a ce ai namiji kyakkyawa, mai kuɗi, mai saje, ai wannan. So sai ki ga mace sai ta ki aure.
Ya danna Babbar riga ga takalmi na ƙyalli.
Eh, ta ki aure, tana jiran irin mijin novel, tana jiran mijin novel, irin wannan. So yawa mijin novel Irin shi.
Mijin novel fa, mijin novel.
So gaskiya masu littafai suna Contributing to the positive, yes, an riga an sani, amma dai wannan da yake shigowa din, akwai yanzu wanda zaki ga misali akwai na audio wanda za a yi, ki ga kina jin ana karanta littafan Hausan wannan zaki ji.
Audio kamar ya ake yi?
Podcast ne shi ma, kamar littafin ne za a rubuta shi, amma mai littafin yanzu sai tana yin shi as a voice note, sai ana sassayarwa, sai ka je wajen masu intanet sai su saka maka, sai kawai sai ka je gida a Android ɗinka ko a wayanka kawai kana sauraro instead of wani karanta, amma baka iya ma karanta shi ba. Yanzu akwai shi yana is in vogue, so shi ma yana cikin, idan kika ji wani irin describing, akwai wata da muke wannan tana ji yadda ake describing ɗin rayuwan auren ana yi, so it makes mutum ya ta imagining.
So kin ga irin wannan ne ba ka Allah sanya aure ba,
Yes, ba ka tunani, baka san ma me ke faruwa ba.
Ki kare a novel, ki je gida ba wanke wanke ba shara.
Yau wanke ga yarinya ta saka earpiece, baki san me yake ɗauka tana ko kallo, baki san wannan novels din ne da take karantawa, wani bayanan yana ciki wanda ke uwa baki ma san menene ba, kawai kin sakan ka ce da ki ɗauka ma yana jin kiran Alkur'ani ne, sai kawai sai ki gani. Yawa, da yanzu online kawai zaki je sai ki downloading, ki ɗauki waɗannan littafan. So ci gaba ne na ci gaba na technology na sauwaƙa rayuwa, tun da da sai kin je kin sayi littafin ki karanta, ki ta tara su a store su cika maka waje. Yes, an san ci gaba ne, to amma dai maybe za ki ja hankali ga masu marubutan nan su duba duk abin da kake yi fa, dole akwai contribution da zaka bayar wa al'umman ka yadda ya kamata.
Akwai wanda ba al'umman ba ne ya dame su, al'umman ya dame su.
Yes, malama.
Kin san mutane ko mutane daban-daban ne.
Haka ne.
Hajiya Bilki, mutane daban-daban ne a rayuwar da muke ci, wala mutane daban-daban ne.
Haka ne.
Wani al'umma ce ta dame shi, wani ko al'umma ba ta dame shi ba. Idan da al'umma ta dame shi, kin ga yanzu wayannan muna magana masu sai da novel, akwai da za su zauna a cikin society, su aikin su kawai su sai da ƙwaya ne. Akwai wanda zai zauna kawai ya buɗe wuri ne ana lalata. Kin ga irin wannan ba za ki ce suna son al'umma ta ci gaba ne. Ai ba wai dan ba su da yara ba, ba wai kuma dan ba su da dangi ba, ba wai kuma dan su ma ba al'umma suke ba, amma zuciyansu ya riga ya mutu, sun riga tun ta'allaka da wani masifa da shedan yana amfani da su ne kawai a cikin society. So gaskiya al'amari mu sani cewa dole mu ji tsoron Allah cikin al'amarin mu. Ji tsoron Allah, mu sani duk abin da muka yi za mu tsaya a gaban Allah, kuma Allah zai tsaye da mu, zai tambaye mu game da abubuwan da za mu ya kamata mu mai da hankali. Idan zaka rubuta abu, ka rubuta abin da zai amfana da mutane.
Sosai.
Ai mutane su rubuta novel din suka da su a jami'a.
So an rubuta Sosai.
Kulba na Ruwan Bagaja, Iliya Dan Mai Karfi, Suna nan da yawa.
barna, duka.
Ai labarai ne.
Labarai.
Kuma wanda ake Hausa ke tasirantuwa a ciki, har a jami'o'i ana magana, masu karanta Hausa sun karanta wannan, ana amfani da su. To idan ku haka ne, me yasa waɗanda za su labarai da kuma, amma ke kuma mai karantawa da su masu karatun littafin nan, mana riba ne ake ci a cikin littafin nan? A zauna ana jera namiji, a ce a fari kyakkyawa, ki zauna kina ta imagine wani abu, kana
Komai na jikin shi, malama, za ki ganda za ki an yi aure, ga abin da ya kasance, ga waye, ga baki ɗaya yana cikin wani abu ma.
Kin san har matan aure, kin san wani za ki samu gidan wasu rediyo ana karanta labarin, ba sai a ɗauki wani takardar Hausa sai a ci gaba da karanta. To a ci gaba da karanta, sai ki ga mata na gudu da daddare, ana kaza, ana kaza.
Ana yi, haka ne.
A je a zauna ki ta bibiya. In aka gama wannan littafin sai a sa wancan littafin, in aka gama wannan littafin sai a sa wannan littafin, haka ake. Kuma ba abin da zaki ji a wurin, ba wani fa'idantuwa, ba wani komai. Idan soyayya ne, ki je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ki koya mana, ki je gidan magabata inda zaki je ki koya mana, ko ki je a society da kuke, akwai waɗanda suke aure don Allah, suke zaman lafiya, learn from them. Ki koyo abin da zaki koyo. Dole fa a rayuwa ko kana kokoyo da wani, ko ka kokoyo na alkhairi ko ka koyo na sharri. Shi yasa a rayuwa dole kowa yana da mentor sa. Yawwa, eh, kawai kowa yana da mentor sa. Ko mentor ki Manzo sallallahu alaihi wasallam ko shedan.
Sosai.
Dole kawai a rayuwa Yes, choose one.
choose one.
Ko mentor ki Manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma shedan. Wannan shine. Yau za mu zo, wasu zaki zo ki zo a cikin ƴaƴan namu, za a zo kina gani a tarbiyan ta karanta a idan ya babbar gashi haka barkate barkate nan a novel na shirme shine yake da farin jini. Yaran ki ga gashi, ki ga Ki ga wani irin gashi, ki ga wani irin dressing, ki ga yarinya tana wani iri, tana abubuwa da dama.
Sosai.
To masifa 10 da 20, in kin kutsa nan ki ga yaya, in kin kutsa nan ki tsaya. Muna dai ta ƙoƙari ana ta gaya wa al'umma gaskiyan al'amari. Wannan al'umma namu ne gaba ɗaya, ko kuma wannan society namu ne gaba ɗaya. Mu gudu tare mu tsira tare. Muna zuwa ne domin mu taimaka wa kanmu, kuma mu san cewa rayuwar nan abin tambaya ne, gaskiyan al'amari. To Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa'anda muke yi don su da mu kanmu da muke faɗa, Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon gyara 'ya'yanmu, kuma musu tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin Musulunci, tarbiyyar da za a alfahari da shi.
Wannan al'umma, insha Allah.
Insha Allah, alhamdulillah. Malama, mun gode sosai, Allah mai da ke gida lafiya. Masu kallo, da fatan tambayoyin da kuka turo mun ansa, ba wai don mun iya ba, sai domin kawai mu ba da gudunmawa ga al'umman nan. Insha Allah wani sati za mu dawo da wani darasi, mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni Bilkisu Abubakar Sambo da Malama Juwairiya muke muku sallama, sai wani sati insha Allah.